Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, bidiyon mu na yau zan nuna mana yadda za mu gyara matsalan da muka samu lokacin da muke buɗe Pi Network. Wato mutane da dama sun samu matsala lokacin da suke buɗe Pi Network ɗinsu, yayin da suka dinga mistake wurin saka suna. Domin mutane da dama wasu kan ma ba su sani ba, ko su dinga saka irin kamar username haka, ko kuma wasu suna saka sunan gaye da dai sauransu. So wannan matsalar mutane da yawa kwanaki sun tsatsoruta, wasu ma yasa sun goggoge account ɗinsu sun sake buɗe wani saboda sun buɗe Pi Network da suna ba daidai ba. Wasu kuma sun yi mistake ne yasa suka buɗe Pi ɗinsu, wanda ya sa daga baya ko sun zo sun ƙara goge account ɗinsu. So wannan matsalar ne dama muke jira Pi su magance mana, domin ni ma kaina ina da gyara da Pi, saboda lokacin da na buɗe Pi Network ɗina akwai mistake ɗin da na yi ma kaina. So yanzu Pi Network sun riga da sun mana maganin wannan matsalan, yadda za mu magance wannan matsalan namu na suna, domin sun riga da sun mana launching. Domin tun lokacin dama mutane sun yi ta musu comment dama akan wannan matsalan na sunan. So yau Pi sun mana wannan maganin wannan matsalan. To in kai ma kana da matsala da wannan sunan, so ka nutsu ka kalli bidiyon nan ka ga yadda zan yi step by step yadda zaka canja ma wa Pi ɗinka suna kai ma, domin Allah yadda mu samu wannan Pi ɗin. So in kuma baka yi rijistan Pi ba, so ina baka shawara shine kar ka biye ma jita-jitan da kake ji akan wannan Pi ɗin. Kawai kai dai ka yi rijistan wannan Pi ɗin, ka yi mining ɗinsa. In Allah ya Pi muna nan da shi, in Allah ya Pi za a launcha shi, in Allah ya sai ya kai dala ko da 100 ne. So kada ka yi missing ɗin wannan Pi ɗin. So ka samu kai rijista. Zan ajiye link ɗin ne a cikin description ɗin bidiyo nan, za ga yadda na yi yadda ake rijista step by step. So za ka samu link ɗin bidiyo ne a ƙarƙashin description ɗin bidiyon nan. So bari mu je mu shiga Pi ɗin mu mu nuna muku yadda ake gyara sunan nan. So da ka shigo cikin Pi ɗinka, za ka ga cewa gashi nan Pi ma guarantee sun riga da sun sanar da kowa, sun ce gashi nan name update. So wannan name update ɗin da suka saka ma mutane, amma na kuma akwai bayanin da suka yi. Sun ce mutanen da suka buɗe account ɗinsu tun lokacin Pi ba su samu suka gyara sunansu ba, suna da kuskure. So shine yanzu aka ce za su iya gyara wannan matsalan. So in ka zo ka danna wurin more ɗin nan, zai kawo ka wannan wurin announcement ne. Za su ce maka kawai waɗanda suka samu wannan matsala ba su gyara, suka yi kuskure wurin lokacin da suka yi rijista wa suna matsala, suka samu matsala wurin rubuta sunansu ne kawai za su iya gyarawa, ba wai waɗanda za su canza suna ba. So in dai canza suna ne ma, kar ma ka sha wahala, ba zai yi ba. Kawai sai sun ce wanda kawai zai iya yake da kuskure a wurin sunansa ne kawai zai iya gyarawa. So kawai yadda za mu shiga, bari mu shiga bidiyon direct kawai. So kawai in ka zo ka danna nan option ɗin kawai direct, kawai baka da matsala, ya yiwo ƙasa ka zo ka wurin da aka rubuta profile, sai ka shige shi. Da ka danna wurin profile, idan ka lura nan wurin za ka ga a rubuta "Ask to change your name". So a nan wurin za ka zo ga gashi na rubuta "See how". Daga ka danna shi kawai direct za ga sun ce maka ga nan sunanka. So ni a nan wurin sunana kawai a tsakanin nan wurin AL AL ɗin nan, so akwai hyphen a wurin. So shine yanzu zan gyara, ni ma ina da matsala. So kai ma sai ka shiga ka gyara. Za ga sun ce maka a nan wurin sun yi bayani, sun ce kawai wanda suke da matsalan suna ne za su iya gyarawa, ba wai wanda za su canja ainihin sunan da yake kai ba. So kawai ka tabbatar da cewa ba canza suna za ka yi ba. Kawai sai ka zo sai ka danna nan wurin nan ɗinan. So daga ka danna, gashi nan za ga direct ma an sa maka a nan wurin. So kawai lafiya lau, ko zan zo zan danna nan wurin kawai, sai ni ma sai na saka abin da nake buƙata na sa. Yau wannan ne ni ko matsala na dama, shikenan na riga da na sa shi. Yau da zarar na sa shi kawai lafiya lau, ko sai in zo nan wurin, sai in zo in danna saving ɗin nan. Daga zarar na danna saving, kamun nan za ga an rubuta ga wani abu a nan, wanda suke da middle name, wanda suke da middle name. So a nan ne sun ce su kuma za ga an rubuta nan "To enter middle name or maiden name". So a nan wurin zaka zo zaka danna, zaka zo ka danna wannan tab ɗin. Da ka danna wannan tab ɗin, to zai nuna maka kawai lafiya lau. Yau kawai shikenan abin da zaka yi kawai in ka gama kawai zaka zo ka danna saving. To tunda ni yanzu na riga da na danna saving. Yau daga nan zai nuno maka abu na gaba, shine zai nuno maka your usual name. So your usual name ɗin nan kawai kar ka damu, wannan shine ainihin sunan ka wanda kake amfani da shi. So wancan wanda muka yi shi na bayan ɗin nan, so yanzu wannan ma za mu zo mu ƙara canja shi. So kamar yadda na yi a wancan na bayan, yanzu ma wannan ma zan zo zan ƙara sa masa hyphen a tsakani. So da zarar na saka ko zan zo zan danna saving. So lafiya lau kawai daga nan kawai yanzu abin da zan yi shine Za ga sun sa min gashi nan final review. Ka kalli duk wani abun da ya dangance ka, ga nan first name naka, ga nan last name naka. Sannan sun ce maka ga nan your usual name. So ka tabbatar da cewa ka yi komai da komai daidai da ka sa nan, don suna gaya maka anan idan fa sunan bai yi ɗaya ba da national ID card ɗinka, ba za su bar ka ɗauki Pi ɗin da ka tara a cikin wallet ɗinka ba. So kawai abin da za ka yi shine, yanzu a nan wurin sun ce za ka musu bayanin me yasa kai canja wannan sunan, za ka gaya musu da, amma fa sun ce maka optional ne, ba dole ya kai ba. So kawai amma ni kawai ba zan yi, sai na gaya musu dalili. Yau wato daga nan ni yanzu na rubuta musu cewa because I forgot to write hyphen in my first name between Al and Amin. So wannan shine abin da na manta. To kawai daga nan, kawai daga zaran kayi musu bayani nan, amma fa sun ce optional ne, ba dole bane, amma ni kawai nayi ne. So kawai sai ka zo ka danna submit ɗin nan. Daga nan da ka danna submit, kawai daga nan za su ce maka "You have successful submit the name update." So kawai yanzu kawai zaka zo zaka danna "You are under review". Yanzu za su je su bincika menene matsalan. So kawai ka zo ka danna continue. So kawai shikenan, abin da zaka yi kenan, ka canza sunanka. So wannan shine kawai. Daga zaran ka yi wannan, in Allah da ka gama da dukkan wani matsala na wani suna, baka da wani damuwa kuma. So in kuma ka tabbatar da canza suna ne, so kana ruwa gaskiya, yi dai ka goge wannan account ɗin naka ka buɗe wani. Wannan shine kawai shawarar da zan baka. In dai ka tabbatar da cewa sunan da na da ne, sunan zaka canja gaba ɗaya ba zai yi ba. Kawai dai in ɗan mistake ne kai, yanzu muna under review. To kawai shine yanzu kaga mun fito, yanzu za su duba, daga baya za su canja mana. So wannan shine abin da zaka yi shine kawai. A kada ka manta da Allah ka danna min liking a cikin bidiyon nan.